Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa salatu wa salamu ala khatimil anbiya'i wal mursalin Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, mu nema kowa da kowa fatan alkhairi, sannan muna maku barka da sake kasancewa da mu a wannan gida mai albarka. Yau a cikin ikon Allah muna ɗauke da fa'ida ta laƙad ja'akum mai matuƙar muhimmanci da ƙarfi sosai wurin karya sihiri da samun dafa'i a cikin jiki da ikon Allah. Wannan fa'ida sannan babban muhimmancinta, za ka iya amfani da ita ko za ki iya amfani da ita wajen karya sihirin da aka yi wa ɗan uwanka, ko da ya kasance ba ƙasa ɗaya kuke da shi ba, da kuma sama mai dafa'i a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Komin nisanka da shi, ko da ya kasance kana Nijar ne ko kana Najeriya, shi kuma yana ƙasar China ko America ko Libya ko ina yake. To insha Allahu ta'ala za a iya amfani da wannan fa'ida a karya sihirin da ke cikin jikin shi da kuma sama mai dafa'i da ikon Allah. Wannan fa'ida yanda ake yin amfani da ita, za a tashi da daddare misalin ƙarfe 1 ko 2 ko 3, ƙarfe 1 na dare ko ƙarfe 3n dare ko ƙarfe 2, duk za a iya tashi ƙarfe 1 na dare ko ƙarfe 2 na dare ko ƙarfe 3. An fi aikata ta waɗannan lokuta da muka lissafa, kowace rana za a iya yi. Idan aka tashi aka yi alwala, za a yi sallah nafila raka'a biyu. Bayan Fatiha, a raka'a farko za a karanta Fatiha da ara'aital lazi, sai kuma a raka'a ta biyu za a karanta Fatiha da alam tara kaifa. Bayan an sallame za a karanta laƙad ja'akum ƙafa bakwai. Ƙafa bakwai. Duk in aka zo fa'in tawallau, to za a maimaita fa'in tawallau ɗin. Za a yi ta fa'in tawallau, fa'in tawallau, za a maimaita sau 10. Sannan a wuce a ida karanta laƙad ja'akum ɗin. Za a biya ta muka ce laƙad ja'akum ɗin sau bakwai. Sau bakwai. Duk in an zo fa'in tawallau za a maimaita sau 10. Fa'in tawallau, fa'in tawallau, ita za a maimaita sau 10 sannan a wuce a ida karantawa. In aka biya sau bakwai da wannan siga da muka faɗa, in kai ne aka yi maka wani sihiri ko sammu kake so Allah ya karya maka shi ya kuma baka kariya, in ya karya maka shi ya baka dafa'i da kariya a cikin jikinka, to za ka yi addu'a a kan kanka. In kuma wani ne za ka yi mawa, za ka yi addu'a a kan shi ko a kanta. Ka ambaci sunan shi, wane ɗan wane, Allah ka karya dukkanin wani abu, wani sihiri ko sammu ko wata jifa ko wani ƙulli da ke tattare da wane ɗan wane. Allah ka karya ko menene, ka lalata shi da ke a cikin jikin shi, sannan ka ba shi kariya, ka ba shi dafa'i. To wannan aiki ko a karin waye za a yi shi, za a yi shi Kwana 21, kwana 21. In mutum shi ne zai ma kanshi, zai yi kwana 21. In kuma wani ne zai yi mawa, haka zalika shi ma za a yi kwana 21 ana mashi. To insha Allahu ta'ala Allah zai karya wannan sihiri ko sammu ko ƙulli da ke a jikin mutum. Sannan kuma Allah Subhanahu wa ta'ala zai ba shi kariya, zai ba shi dafa'i sosan gaske. Wannan sirri na laƙad ja'akum sirri ne mai ƙarfi, sirri ne mujarrabin sirri. Yana da kyau a riƙe shi, a je a yi amfani da shi domin samun fa'idar da ke cikin wannan babban sirri. A nan kuma muka zo ƙarshen wannan sirri mai albarka. Sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya sake sada mu da ku. Ma'asalam.